Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen TikTok. Kin sa an zage ni, duk abin da nake ban taɓa kama sunanki na zage ki ba. To babu matsala. Daga yawon hotel hotel da kike yi, idan ya zo ya zama na babu kuɗin kama hotel ɗin, na tabbata za ki koma sai da taba da sigari a soran gidanku. Kuma ai na fi ƙarfinki tun da har ke ba za ki iya tunkara ta ki zage ni ba, sai dai ki sa a zagen. To wanda i zage ni ɗin a hankali na bi shi, ya kuma ce min ke kika saka shi. Yawon hotel hotel ai gaba sai dai ki koma sai da taba da sigari. To bari ki jin gaya miki, daga yanzu bidiyo na, na riga na fuskance ki kenan gaba ɗaya. Bidiyo na, na dinga cin uwar babarki kenan. Tun da har kika sa aka zage ni, wanda bai kai ba ya zagan. Ina so ki sani, ke ce kawalcin mata da mata, ke ce kawalcin maza da mata, ke ce kawalcin 'yan daudu, kuma kullum kina tare da 'yan daudu, kullum kina tare da su. Ban zagi 'yan daudu ba saboda ba zan ce Allah ne ya yi su haka ba, su suka saka kansu. Amma ke abin da kike yi, ki bi mace, ki bi namiji, ki haɗa kawalci. Wa subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki haɗa namiji da namiji, ki haɗa maɗigo, duka ke ci. Saƙonki ya iso. Ni kuma ni da ke a TikTok ɗin nan, mu zuba, mu zuba, da ni da ke shege ka fasa. Saboda da na ɗauke kai duk abin da kike yi ni ban ce komai a kai ba, saboda baki ni da kika gani an gaya miki ni na zo TikTok ne don in nuna wai ko ni mai arziki ce ko kuma ni 'yar ƙarya ce, ni 'yar talaka ce, bari ki jin gaya miki. Kuma ni da kika gani, billahi lazi la ilaha illa huwa, uwata ko akan bola take, ba ki ji in gaya miki. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan taɓa ɓoye uwata ba. Kuma duk bidiyon da zaki ga nake yi mafiya yawa da daddare da daddare, ai duk bidiyo na kusan ni a cikin gida nake yin shi, kuma a cikin gidan gidan ubana. Wallahi ba a hotel nake yin shi ba, ba kuma sai na yi yawon neman background ba, saboda ni da sandar da hannuna da ita nake duka. Kin turo kin ce ba na sa kaya kaza kaza, ke zan sa wa kaya? Wa zan yi wa ƙarya? Wa zan wa ƙarya a TikTok? Ƙaryan me zan yi? Wurin san Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan shi ne mutum ya fi ni, shi ne hankali na zai tashi. Ni na zaɓi lahira ta fiye da Zone. Ina so in gaya miki wani abu. Duk mutumin da ya kwashe kayan shi daga gaban ma'aiki, bai kamata a ce ki tsaya kina sauraron wannan jahilai yarinya da ƙiƙiya ba. Duk da ni ma dai na san ban da ilimin, ni ma nema nake yi, amma wannan jahilcin nata ko kare ba zai ci ba. Shegen baki kamar na kare, shegen hanci kamar na jaki, walaƙantacciya, 'yar tasha, 'yar kwararo. A ce wai mahaifiyarki tana zubar da hawaye a kanki, mahaifiyarki kina damba da ita, a ya rayuwarki za ta yi miki kyau? Sannan ki zo ki haɗa maɗigo, sannan ki zo ki haɗa luwaɗi, sannan ki zo ki bi maza, ki bi mata, duka ki. Maison, ya za ki tsaya kina kula irin wa'innan mutanen? Da girmanki da mutuncinki da soyayyar mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuka. Kuma na san ke duk yanda mutum ya fara zagin ki a midiya, ke burin ki ki tona, ki ƙoƙarin ki tona masa asiri. Fine, Fati Slow ba ɓoyayya ba ce. Kin san na fital ba a dasiya duk ƙawayenki ne. Na san kin san su, ki je ki tambaye su tarihin Fati Slow. Da ni da ke mu fara gaba ɗaya, da ni da ke wanda i raga ma wani, Allah ya tsine masa albarka don kutumar ubanki. Wallahi ni da ke wanda i raga ma wani, Allah ya tsine masa albarka. Ni kuma zan miki tukuici nan da zuwa gobe jibi. Kin gane? Da abin da kike yi wa mutane. Kin gane? Abin da kike wa mutane zan miki tukuici da shi da yardar Allah, da yardar Annabi.